Ga wannan labarin, rahotanni sun tabbatar da ana ci gaba da samun mutuwar mutane a jihar Kano tun bayan da aka samu wani mai mota ya bi ta kan masallata, wato masu gudanar da sallar Juma'a kenan a jiya Juma'a, inda zuwa yanzu rahotanni suka tabbatar da cewar wasu da suke kwance a gadon asibiti, wanda al'amarin ya ritsa da su tun a daren jiya, wasu suka mutu. Zuwa safiyar wannan rana ta Asabar 29 ga watan 6 na shekarar 2024, wasu ma sun ƙara mutuwa. Inda kusan akalla aka bayyana sama da mutum 14 ne suka rasu bayan faruwar wannan al'amari. Wanda idan za ku iya tunawa, a jiya Juma'a 28 ga watan 6 na shekarar 2024, wani direban babban motar tirela ya bi ta kan mutane masallata masu sallar Juma'a a garin yankin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano. Bayan faruwar wani al'amari ne kuma manema labarai suka ji ta bakin hukumar kula da kare afkuwar haɗura a Najeriya, wato Abdullahi Labaran, wanda ya tabbatar da faruwar wannan al'amari. Zuwa yanzu dai wannan al'amari da ya faru a yankin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano, rahotanni sun ƙara tabbatar da cewar waɗanda suke kwance a gadon asibiti da suka jikkata, wasu daga cikinsu na ci gaba da mutuwa har kawo wannan lokaci. Bayan bi ta kansu da aka yi da waccan babbar mota a jiya Juma'a, wanda a take a nan wasu suka rasa rayukansu, da dama kuma suka jikkata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.